Za ku ji. Wa hadha an-naw'u mukhrijun min ad-din. Duk wanda aka same shi da wannan, to ya fita a cikin addinin musulunci bil kulliya, gaba ɗayanta ya fita a cikinta. Wa sahibuhu fi darkil asfali minan nar. Wanda yake yin irin wannan munafurcin, to yana kasan wuta ne. Wa qad wasafa Allahu ahlahu bi sifati sharri kulliha. Allah ya siffanta duk masu irin wannan munafurcin dukkaninsu, Allah ya siffanta su da siffa na sharri, minal kufri, da kafirci, wa adamil imani, kuma cewa ba su da imani, wal istihza'i bid-dini, kuma suna izgili wa addini, wa ahlihi, da ma'abuta addini. Ya kamata ka sani kenan, ashe izgili wa addini da ma'abuta addini zai iya kai ka zuwa ga kafirci. Qul abillahi wa ayati wa rasulihi kuntum la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Was-sukhriyati minhum, da kuma wato ainihin yin musu wasa na wulakanci, wasa na wulakanci. Kaga mutum jigemunsa, ji kazansa, ji wandonsa, ka tsallake ruwan, ka yi wane ne, wasa irin na wulakanci. Ba a wasa da addini. Idan mutum ya masa wasa da addini, ka tsawatar masa, in yaki kamare shi. Yawa, wannan shine. Saboda haka maganan addini ba maganan wasa ba ne. Allah bai turo mu nan duniyan dan mu zo mu ci abinci kawai, mu mutu, mu auri mata, mu je ya same mu a can ba. A'a, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Saboda haka maganan addini ba wasa. Wannan kenan. An ji wannan? Shine ya ce wal maili bil kulliyati ila a'da'id din. Kana iya samun wa'annan suna iya karkata zuwa ga abokan gaban addini. Zaka duk lokacin da wani rigima ya tashi, akwai waɗanda su suke ganin sun san civilization na duniya cikin 'yan siyasa a ƙasan nan ko a wajen ƙasan nan. Da an fara magana aka ce wani rigima ya tashi tsakanin musulmai da Kiristoci ko da waɗanda ba musulmai ba, sai su ba da cewa ai musulman ne suka takale su, musulman mu su suke kaza, mu 'yan arewa mu ne 'yan kaza. Kai kullun zagin ka 'yan kan 'yan arewa yake karewa, kai munafiki ne. Kullun 'yan arewa ne suke maka laifi, kai munafiki ne. Me laifin mu kawai saboda mu musulmai ne, mu musulmai ne. Alaman munafurci ne ka tsani 'yan arewa saboda an tsani 'yan arewa ne saboda mene? Saboda musulunci. Ka ce duk abin da ya faru, ka ce 'yan arewa su ne kaza, ai su ne kaza, su ne kaza. Kai shikenan, 'yan wato ainihin 'yan kudu ba sa laifi a wajenka. Me yasa aka tsani malam Bahaushe? Saboda addininsa. Me yasa aka tsani Fulatani? Saboda addininsa, kafin ya kawo ta'addanci, ya mara baya ma wasu 'yan ta'adda. To duk wanda ya tsani 'yan arewa saboda musulunci, munafiki ne shi. Wannan shi ne. Ko kai musulmi ne, munafiki ne kai. Saboda haka idan aka tashi, kai musulmi ne, musulmi ne kai, kana son 'yan uwanka musulmai, ba wani maganan ka koma ka mene, wai kana so ka yi balancing, ka gwada cewa kana tare da kafirai. La ilaha ula'i wa la ilaha haula, ka zama muzabzabi na bai da zalika kenan. Wannan alama munafurci ne ko a magana kuma. Su musulman mu kullun su ne kaza kaza kaza, ba wani nan ka je ka bincike kafiran ne. Yanzu magana ake akan wani shehu da ake zargin sa da sama da faɗi da mene, da kuɗin al'umma. Aka zo aka nade shi. To da aka zo aka nade shi, shi karamarsa ta menene? Ta cin amanan al'umma ne, kuma an kama shi, laifinsa ne. To sai ka zo kai kuɗin gora wa 'yan arewa, sai ka ce haka musulman mu suke. Kai munafiki ne. Fastoci nawa aka zarga? Me yasa baka zarge su ba su? Kai munafiki musulmi ne kai. Saboda kan za ka faɗi laifi, ka faɗi laifi na kowa ne. BBC ta taɓa buga wani labari wanda ta bayar a Abuja, an taɓa kama wani fasto daga cikin fastoci da aka kama shi da sassan jiki na mutane shekarun baya. Me yasa wannan labarin baka fito da shi ka yada ba? A Lagos an taɓa zargin wani fasto daga cikin fastoci da ya kama wa har da turawa a cikin riƙe su, suka ɗauki tsawon shekaru yana lalata da su a cikin cocina, yana abin da bai dace da su ba. Suka zo daga baya maganan ya fita, suke neman haƙƙinsu a wajensa. Ina wannan labarin? Me yasa baka yada ba? Kai musulmai ne kawai matsalar ka? Kai munafiki ne. Shine ko in dai ya zama na kullum kai matsalar ka akan musulmai ne, to kai munafiki ne. Saboda haka wanda ya ba daidai ba, a ce yayi ba daidai ba. Yawa, kuma bi nisbati lil islam, dangane da abin da ya shafi musulunci, musulman yau ba sa iya masana musulunci. Ba za ka iya kallon musulmai kai wa musulunci adalci ba. Yau ana samun musulmai yan giya, Musulunci bai hana shan giya ba? Ana samun musulmai mazinata, musulunci bai hana yin zina ba? Ana samun musulmai maciya amana, musulunci ya hana cin amana. Saboda haka musulunci daban, musulmai daban. Yawa, su musulmai ba sa iya masala musuluncin da aka musu umarni su yi. Shi kuma musulunci addinin Allah ne, sai idan ka yi shi yadda ya dace kake zama cikakken musulmi.
Gaskiya ne.
Ina fata an fahimta ai. Saboda haka a hirɗinka ɗan boko da civilization ɗinka na duniya, ka kiyaye kanka. Yawa, musulunci ba sa'anka ba ne. In ana maganar musulmi ne, kai musulmi ne. Ana ibnul Islami mali abi siwaku. Yawa, idza iftakharu bi qaisin aw tamimin. Ko ina ka tsaya ka ce ni musulmi ne. Yawa, a ofis ɗinka an kira sallah, ajiye aikin ka tafi ka je ka yi sallah, kai musulmi ne. Ana mitin da gwamna lokacin sallah, ka daga hannu ka ce as-salat, ka fita, kai musulmi ne. Ina fata an gane ai. Yawa, ana magana ka ce kai musulmi ne, kana da lokacin sallah, lokacin sallan ka ne yayi. Saboda ko a dakatar da mitin ko da ka fita. Wannan shine. Ina fata an gane ai. Wannan kenan. To wannan shine musulunci kenan na gaskiya. Saboda haka kai riko da musuluncin ka duk inda kake, kar ka taba zama kana gizau akan musuluncin ka. Riko da musuluncin ka zai sa ya kasance wato ainihin an riga an san ka kuma an san yadda kake, kuma gaskiyarka da gaskiyarka za ta tabbatar da kai. Ai kuna kallo, ko a ma'aikatu yau aka ce wannan ɗalibin Dutsen Tanshi ne, me ake tsammani? Ana tsammanin addini, ana tsammanin gaskiya, ana tsammanin me? Amana, ana tsammanin ba za a yi sama da faɗi da shi ba. Sai a ce a'a, wancan ofis ɗin in kuka je ba za ku samu abin da kuke so ba, na Dutsen Tanshi ne a wajen. Yawa, ba cin hanci, ba rashawa, yawa, ba cin amana, kuma gaskiya za a tsaya, za a gaya maka ita ne a tsaye duk girman ka. Eh, ina fata an gane ai. To saboda haka mu dimanci wannan, a shaide mu akan gaskiya da amana da kuma tsayuwa akan ta da dogewa akan ta. Shi yasa wani da ya zo ya samu manzo Allah ya ce, ya Rasulullah, qul li fil Islami qawlan la as'alu ahadan ghayrak. Yace ga mu maganan da daga kanka ba zan sake tambayan koya ba ya Rasulullah. Yace qul amantu billah summa istaqim. Yace ka ce na yi imani da Allah, sa'an nan ka doge akan imaninka. Wallahi dogewan shine aiki. Ka doge, ka tsaya a turza a turza, kana nan tama a wajen aikin ku, ayi ayi ayi, za a yi cin hanci da rashawa da kai, ka ki, ka tsaya iya gaskiyarka. To wannan a san ka da wannan, insha Allah ta'ala. To promotion ɗin kan ya tashi zuwa, Allah zai maka abin da bai maka kowa ba ne a ma'aikatan. Ina fata an gane ai. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wannan kenan. Saboda haka malam ya ce wa haula'i mawjuduna fi kulli zaman, irin wayannan munafukan ana samun su a kowane zamani, wala siyama indama tazharu quwwatul islam, musamman ma a lokacin da ƙarfin musulunci ya fara bayyana. Wala yastati'una muqawamatahu fi zahir, ya kasance ba za su iya fito na fito da musulunci a fili ba. To sai a shigo muku da wasu, a yi zai a raine su, a zo a turo muku su, yan Boko Haram ne, yan wane ne, yan wane ne, zo su yi ta taya muku da fitina. Fa innahum yuzhiruna ad-dukhula fihi, da su zo su bayyana muku shiga musulunci a fili, kamar yadda Abdullah ibn Saba al-Yahudi yayi, yadda Mai Tatsine yayi, kuma yadda ake zargin wa ɗalibinsa a yau. Li ajli al-kaidi lahu, saboda domin kaidin da suke so su yi wa musuluncin, wa li ahlihi, da kuma ma'abuta musuluncin, fil batin, a ɓoye, wa li ajli an ya'ishu ma al muslimin, kuma domin su suna so su yi rayuwa tare da musulmai lami lafiya, saboda ba su da ƙarfin da za su iya mene takalan ku ayi kafada da kafada a gwara. Wa kutubihi, sai su shiga cikin littattafan musulunci, wa rusulihi, su yadda da annabawan musulunci, wa wane wa mene, wal yawmil akhir ko kuma sannan bayan haka su ce sun yi imani da ranar ƙarshe. Wa huwa fil batil munsalikhun min dhalika kullihi, alhali a ɓoye kuma suna tuɓuwa, suna zaruwa daga wannan. Mun aje, mun tsallake wani abu ne? Me muka tsallake? Okay, eh, na gani, na gani, na gani. Wali ajli an ya'ishu ma'al muslimin, domin su yi rayuwa tare da musulmai, wa ya amanu ala dima'ihim, su samu amintuwa daga jininsu, ya kasance wato ainihin babu wanda zai yaƙe su domin a zubar da jininsu, wa amwalihim, su tsara dukiyansu. Kenan ashe addinin ba dan Allah suke ba, dan su samu menene? Su tsara jininsu, su tsara dukiyansu ne. Saboda manzo Allah ya faɗa, umirtu an uqatila an-nas hatta yaqulu la ilaha illallah, fa idza fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum. To kaga kenan sun samu wannan tsarin.
Ability ɗin da musulunci zai ba su. Fa yuzhiru almunafiqu imanahu billah, sai wato ainihin shi munafiki sai ya bayyana imaninsa da Allah, wa mala'ikati, da mala'ikunsa, wa kutubihi, da littattafansa, wa rusulihi, da manzanninsa, wa yawmil akhir, da ranar ƙarshe. Duk zai bayyana maka fili ya imani da shi.